Ya tabbata a sunna mahaifi zai yi wa yaron da aka haife shi, shin kiran sallah ne ko iqama? Sai kuma dabino a baki. To bari faɗa a dunkule, idan Allah ya baka haihuwa, me da me ya tabbata a sunna abin da za ka yi? Ku ji su a hankali, a jere a jere. Na farko, ana so idan kana tsammanin haihuwa, to tun kafin matar ta haihu ku rinka yin addu'a akan ɗan da za ta haifa ya zama na kirki. Rabbi habli min salihin, addu'ar Annabi Ibrahim, rabbi habli min salihin. Sannan ita matar idan ta zo haihuwa, an fahimta, ana so ta rinka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda kar shaitan ya zo mata a wajen haihuwar ya sa a karɓi haihuwar tare da shi. Don shaitan yayi alkawari, wa sharikum fil amwali wal aulad, kai musharaka da su a wajen ƴaƴansu, to kar ya zo lokacin haihuwar ɗan, ballantana ya shafe shi. Sannan tana haihuwarsa kuma, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan, sai kuma sai ta taba ɗan da ta haifan, sai ta ce u'iduka billahi minash shaitanir rajim, ko u'iduki billahi minash shaitanir, ko u'iduka wa dhurriyyataka billahi minash shaitanir rajim. Ina neman Allah ya tsare ka da zuriyarka daga shaitan. Shine addu'ar da mahaifiyar na Maryamu ta yi mata tun lokacin da ta haife ta. An fahimta? Uwa ta gama nata kenan. Sai kuma uba. A lokacin da aka haifi yaro, uba in ya zo ya ɗauke shi, abin da ake so mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana masa albishir da an haifu. Abin da ya tabbata a sunna, Nana Aisha Allah.